Akwai wasu abubuwa waɗanda mutane ba su cika so a faɗa ba, amma wallahi azim adalci shine faɗa. Misali, yanzu ga maganan nan, ka ji ta da kyau. Ga maganan nan, $2.2 billion. Ka ji kuɗin nan? Nawa? To, idan an kai su naira, me za su zama? Tiriliyan nawa? Kun gane? To, wannan kuɗin na menene wai? Za a ciwo bashi a cike giɓin tattalin arziki, abin nan kasan menene ake kiran shi, budget, kasafin kuɗi ko? Za a ciwo bashi a cike giɓin kasafin kuɗi. Ina zamanin maganar da ake yi kenan yanzu a Najeriya. Idan ko haka ne, sai ka tambaya, kun gaya mana cewa abin da ya sa kuka cire subsidy shine kuɗin yana zirarewa, baya zuwa wajenmu. Don haka za ku cire subsidy don a yi tattali domin gwamnati ta samu kuɗi, ko ba haka ba ne? To, me yasa kuma sai kun ci bashi za ku yi budget? Ina kuɗin subsidin da kuka cire? Na? To, ka gani, kai ka san inda suka zuba ma. Ina fata ana fahimta. Sannan abu na biyu, don Allah, a rayuwa akwai abin da yake preference ko babu? Akwai abin da yake ya fi mahimmanci ko babu? Ƙa'ida tana cewa me? Idza ijtama al-ahammu wal muhimmu quddima al-ahammu. Idan muhimmin abu ya zo sai ya haɗu da wanda ya fi shi mahimmanci, to a fara da wanda ya fi shi mahimmanci. Haka rayuwa take. To, a ƙasan nan kuɗaɗen da ake samu, idan da za a dubi abin da ya fi mahimmanci a yi, a bar wanda ba muhimmi ba, kamar me? Wallahi ba sai na rantse ba maka, ba dole ba ne a jerawa mutum motoci biyar wai dan shi minista ne. Ba dole ba ne wannan a rayuwa. Zai iya yin aikin minista da mota ɗaya. Ana yi a wasu ƙasashe na duniya. Zai iya yi da biyu. To, me yasa ba za a rage wannan? Ranar Asabar ko ran Lahadi wani ya gaya mana sunan abun. Ba za ku, me yasa ba za a rage cost of governance maimakon a ciwo bashi ba? Me yasa? Ha? Wani ya ce jirgin da shugaban ƙasan Amerika yake hawa, tun lokacin ba a haife ni ba aka saye shi. Ha? To, 30 something years ko kafin a haifi ɗana na farko an sayi jirgi, yana nan yana aiki. Amma mu ya muke yi? Duk shekara in aka yi ministoci sai an sake sayan motoci, in aka yi 'yan majalisa sai an sake sayan motoci, in aka zo aka yi, in ana so alkalai su yi shari'a da ake so, sai an gina musu wasu sabon gidaje. To, me ba za a rage waɗannan abubuwan ba? Ni ina tsammanin cewa ƙasar nan sadaukarwa take buƙata, kuma sadaukarwan nan daga kowane ɓangare. Amma waɗanda za su fara koya mana sadaukarwar su ne shugabanni. Ba cewa za su yi mu sadaukar a ta ƙara mana haraji da kuɗin wuta da kuɗin mai da kuɗin kaza, muna wayo Allah, su kuma suna daɗa yin almubazzaranci da dukiya ba. A'a, abin da za a yi, sai su nuna mana misali. Su nuna mana misali, shugabanni, mun rage facaka da kuɗin ƙasa saboda ƙasar nan tana buƙatan sadaukarwa. Ku kuma talakawa, kowa ya yi sadaukarwa, ya dinga biyan haraji. Wanda motar shi ba takardu ya canja, wanda abin nan ɗin shi, mashin ɗin shi ba takardu ya canja, wanda baya biyan haraji ya fara biyan haraji. Kowa ya waye ya ba da gudunmawarsa ta gina ƙasa, sai kaga ƙasa ta ginu.
Amma a ce kawai talaka za a yi ta ƙara wa tsada, shi kuma wanda ya samu shiga cikin gwamnati ya a bashi a ta ya ta ɗiba babu ma'auni, ta ina ƙasa za ta ginu a haka? Allah ya sauƙi.